Amma za mu fara daga Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta nemi afuwar iyalan mutanen jihar Zamfara da wani jirgin saman sojoji ya halaka 'yan uwansu waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Tun da farko dai rundunar ta soji ta shaida wa DW Hausa cewa 'yan bindiga sojojinta suka kashe, bayan zargin da mutanen yankin na Ɗan Sadau suka yi cewa jirgin ya sojojin ne ya jefa musu bama-bamai da suka yi ajalinsu a ƙoƙarin kashe 'yan bindiga. Sai dai a yanzu gwamnatin Najeriya ta amince da kisan na fararen hula, kuma ta ce ta yi takaicin abin da ya faru. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana daga Abuja.
Duk da cewa dai an nasarar halaka da dama a cikin masu takama da fashin daji kan mai uwa da wabin wasu ƙauyuka guda biyu a ƙaramar hukumar Ɗan Sadau da ke a Zamfara, na ci gaba da jawo kace na da ƙila dama bisa tsarin ayyuka na sojojin na sama. Aƙalla fararen hula 45 ne dai har na farkon mako hallaka ko bayan 20 da ɗoriya da ke a jikkace a wani abin da ya tada hankali kuma ke jawo damuwa a halin yanzu. To sai kuma a wani abin da ke zama ba sabon ba, Abuja ta ban haƙuri ga halin tace tana baƙin ciki da aukuwarsa. Alhaji Lai Muhammad dai na zama ministan labarai na ƙasar kuma kakakin gwamnati.
Fighting insurgency.
Yaƙin ta'addanci abu ne mai matuƙar wahala, kuma duk da kafa kafa sojojin na sama a wajen aikin nasu, daga lokaci zuwa ga lokaci irin wannan na aukuwa. Abun kuma da kan shafi mutanen da ba su ji ba balle su gani. Muna baƙin ciki kan wannan, amma ina jin matsala ce ta yaƙi da ta'adda. Sojojinmu na sama da na ƙasa na taka tsantsan a wajen wannan yaƙin don ganin abin bai shafi fararen hula ba. Sojojin saman mu na takaicin faruwar abin, gwamnati ma na takaicin ya faru. Abin takaicin shine haka na faruwa daga lokaci zuwa ga lokaci.
Unfortunately, once in a while it happens.
Sabon halin da ya sanadiya ta kisa na farar hula mafi yawa a cikin yaƙin na Zamfara da ne ya fara jawo kira na bincike da nufin tantance a cikin tsakuwar ainihin abin da ya faru. Na baba dai na zaman ƙungiyar Amnesty International mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da ta ce akwai buƙata ta bincike. A wani Musa Rafsanjani dai na zaman shugaba na ƙungiyar a tarayyar Najeriya, kuma ya ce haƙuri na gwamnatin bai isa ba.
Buƙatar a yi bincike, kuma idan an yi bincike, in abin nan da ganganci aka yi da niyya aka yi, to gaskiya muna buƙatar a nema wa waɗanda aka yi wa wannan ganganci hakkinsu. Don gaskiya wannan haƙuri da aka ce an bayar, haƙuri ne daman kawai wataƙila don siyasa ne ma, don ai ba yau dama ake karkashe mutanen a Zamfara ba, a fito fitowa an ba da haƙurin ba. Kullum rayukan jama'a a cikin Zamfara da Kaduna da Neja da wasu sauran gurabe a Najeriya da ake ta irin wannan gangancin, ba a ɗauke shi da komai ba.
Kuma wani mataki Abuja take shirin ta ɗauka ne da bambanci tsakanin fararen hular da masu ta'adda da yana ƙara jawo damuwa har a tsakanin ƙwaron da ke faɗin akwai tsarin aiki. Kaftin Abdullahi Bakoji dai na sharhi bisa batun tsaron.
Su sojojin sama, jiragen nan suna da abin nan ba ni kula da suke iya hango mutane daga ƙasar tartar, za su iya bambance ɗan ta'adda da kuma fararen hula. Ai har koyaushe su 'yan ta'adda dole guraren da suke akwai makamansu da sauran abubuwansu, babura da yawa, makamai da yawa a hannunsu, wasu a ƙasa a wasu lokuta, wasu suna rataye da shi. Kuma daga saman nan kana iya hango komai, kana iya bambancewa.
Ko dai tsoron ci gaba a cikin halin na mai uwa da wabi na iya kaiwa zuwa rusa dangantakar da ke tsakanin jami'an tsaro da ragowar jama'a garuruwan da ke neman fitar da kicin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.